Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
8 cikin wanga watan da miliyan 389 da jika 983 da dala 50 ba tamma 3. Bancin wannan abin da muka yi, mun kwatanta mutane kuma cikin wannan abin yarjejeniyar ba mu wada samun mu kai abin ƙarshe ba, amma akwai dubunnan kuma gidaje, hili-hili da mun ka amsa, da gidaje da mun ka amsa, da wurin ba da mai cewa station station da mun ka amsa kuma. Duka wannan abin kuma in mun zamu komawa wancan raskwana lokacin da mun daidaita komi a shari'ance, za mu ba ku raskwana kuma waɗannan hilalen hili dubu nawa na station nawa mun ka amsa, gidaje nawa mun ka amsa. Insha Allah kwata mai zuwa kuma za mu koma ba ku wannan raskwanan ku tabbata da aikin da mun kai ko kaka shike a ciki. To bisa ga wannan na muka son mu ƙarshe mu kai sahihiyar gaiso mu da godiyar mu.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa waɗansu tsofaffin ma'aikata na gwamnati da masu zaman kansu da tsofaffin direbobin taksi da dai sauransu sun bullo da wata sabuwar husaha ta gudanar da ayyuka na noman rani a nan gabar Gulbi yau. Mambobin hukumar nan ta ƙasa da aka girka domin ƙwato haƙƙoƙin ƙasa da aka tauye aka handame a wato mulkin jamhuriyar da ta gabata, hukumar da aka yi ma suna Kwaldef, su ne suka zo a wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, taron da ya masa ƙarin bayani da fashin baki a game da irin yadda suka samu ƙwato haƙƙoƙin ƙasa a cikin wannan mako da ya gabata. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin mambobin ita wannan hukuma ta Kwaldef, har Salima mai buga rahoto a hukumar, cewa da Dambaji Son Allah, ya yi mana.
To abin da dai ya zamanto yau mun ka samu shine miliyar 25 da miliyon 466 da jika 211 da dala 120 da tamma 92. Cikin wannan kuɗin abin da mun ka samu cikin biltamanin ƙasa shine miliyar 20 da miliyon 656 da jika 90 da 22 da tamma 14. Cikin wannan jimilcin abin da muka jira, in kun ka lisa kun ka ɗebe waɗannan miliyar 20 kenan, abin da muka jira waɗanda ba su shiga dandan cikin bitamanin ƙasa, waɗanda muka jira an ka ɗauki alkawal, su ne miliyar 4 da miliyon 809 da jika 521 da dala 120 da tamma 8. Cikin kuka tsaya kun kai lisayi, an kai raskwana bisa ga abin da mun ka kawo wancan wata. Mun kai lisayi, mun kai raskwana da wanda muka ka da wanda mun ka samu yanzu. Ƙarin da mun aikin da mun ka samu shine miliyar 8 cikin wanga watan da miliyan 389 da jika 983 da dala 50 ba tamma 3. Bancin wannan abin da muka yi, mun kwatanta mutane kuma cikin wannan abin yarjejeniyar ba mu wada samun mu kai abin ƙarshe ba, amma akwai dubunnan kuma gidaje, hili-hili da mun ka amsa, da gidaje da mun ka amsa,